Sunana Jamila Umar Nagudu. Ina so ku dinga kallon Gidan Wasa. Oh.
Sunana Sadiq Sani Sadiq. Ku ci gaba da kallon Gidan Wasa.
Eh, ƙwarai ina da suna. Ana ce min Sarki Ali Nuhu. Shine wato nawa sunan haka, lakabi ne da ake min.
Ban da wasan file-file, kana producing?
Eh, ƙwarai ina da kamfani mai suna FKD Productions wadda nake producing fila-filai, kuma sannan ina directing ɗin film. Duk na haɗa. Sannan kuma ina rubutu. Wato da farko dama na fara sana'ar shirya fina-finai ne da fim ɗin Turanci. Kuma na fara ne a Jos. Akwai wani TV series da muka yi wa NTA Jos mai suna Based on the True Story. Shi wannan Based on the True Story din wani telefest program ne wanda TV station suke lokacin a Nigeria.
Salamu alaikum yar uwar mu a gida, sunana Mutiyat. Mun dawo yau kuma alhamdulillah Allah ya kawo mu lafiya kuma akan shirin Gidan Wasa. Yau wanda zan kawo muku akan shirin nan, ba zan gaya muku sunan shi yanzu ba, ni dai sai na dawo, don na san na gaya muku waɗansu a cikin ku za su tashi, amma dai tun da ban gaya muku sunan shi ba, zauna ku dakata, mun dawo za ku ji daga bakina sunan wanda zan kawo. Yana rubuta labari, yana directing, yana producing, amma dai shi ma yana wasan file-file fa. Amma dai in mun dawo zan gaya muku sunan shi.
Sunana Sadiq Sani Sadiq. Ku ci gaba da kallon Gidan Wasa.
Sunana Zaraddin Sani. Ku dinga kallon Gidan Wasa.
Na dawo. Sannunku. Wanda na gaya muku yana producing, yana directing, yana wasan file-file, yana rubuta labari. Na san tun da za ku dinga ce waye ne na mutumin mai ƙoƙarin nan. Amma dai kar ku damu, sunan shi Adamu Abdullahi Zango. Zai zo muku magana, zai zo ba ku labari, zai zo ba ku sirri. Abubuwan da ba ku sani ba a kan shi yanzu nan zai zo ya gaya muku. Ni dai sai na dawo.
Salamu alaikum. Da farko sunana Adam Abdullahi Zango. Kuma na fara shirin fina-finan Hausa ne 2002. Na fara da kiɗa ne. Da a Lenscope Media ina kiɗa, ina kiɗa, daga baya na fara waƙa. Daga baya kuma bayan na fara waƙa sai na gana da sha'awar in yi harkar fim. Sai na sa ƙafa na a ciki, kuma Allah ya kawo ni yanzu ina ɗaya daga cikin wanda ake damawa da su. Wannan shine yadda na fara harkar fim.
Wani irin waƙa ne kake yi?
Duka ina yi, kowanne daga cikinsu na kan taɓa. Ina yin hip hop kuma ina yin R&B. Duka ina taɓawa.
Ka mana waƙa mu ji.
Ya. Adam Zango mai gari, yaro ne a dangari, na shigo garin Kedi, a garin Kaduna kwai naira, sannan muna da sarki na Zazzagawa.
Ban da yin wasan file-file, kana producing ko kana directing?
Acting kawai nake yi, bana directing.
Ka gaya mana wani irin gida ne ka fito, ya ne aka ce da ka har ka zama haka?
Ok, ni an haife ni a garin Zangon Kataf da ke Kaduna State. Kuma na fara primary school ɗina a garin, ban kammala ba aka samu tarzoma a cikin garin. Wannan dalilin ya sa 'yan uwana da suke Jos suka taho suka kwashe mu daga wannan gari suka maida mu Jos. A Jos na fara primary school ɗina kuma na kammala. Kuma na yi primary school ɗina a Islamiyya Primary School, sannan kuma na yi Government Secondary School Laranto, Jos. Daga nan kuma ban ci gaba da karatu ba, sai na shigo harkar fim. Kuma a nan karatu na ya tsaya.
Wani wasa ne ka yi da ya sa mutane sun san ka haka?
Fim ɗin da ya nuna ni duniya ta san da ni shine Zabari. Wannan fim wanda a cikin fim ɗin da ni da Ahmad S. Nuhu marigayi Da kuma Hafsat Shehu. Ali Nuhu ya directing wannan fim. Wannan fim ɗin shine ya ɗaga na duniya ta san da ni. Duk kuma wanda ya aka ganni a ciki, to bayan wannan ya biyo.
Wane shekara kenan?
2004.
A cikin duk wasan da ka yi, wanne ne ya fi baka wahala?
A cikin fim ɗin da na yi, gaskiya kowanne ina ɗaukan shi da muhimmanci. Kuma kowanne daga ciki ya taimaki kariyata, kuma ina ganin girman wannan fim ɗin, bani da zaɓin ce wancan ya fi wancan. An ce naka naka ne. Wannan fim da ya ɗaga ni duniya ta san da ni, Zabari, shine ya fi min kowane fim saboda shine sanadiyar ɗaukakata. Wannan shine.
A cikin duk lokaci, wane lokaci ne lokacin da yana baka baƙin ciki, kuma wanne ne yana saka murna?
Lokacin da nake kasancewa cikin farin ciki a rayuwata shine lokacin da na ganni tare da mahaifiyata a zaune muna hira, tana ban labari ina amsa mata, ina ba ta labari tana amsa min. Wannan lokacin ya fi min kowane lokaci farin ciki saboda bani samun wannan time ɗin da zan iya zama da ita. Zan iya yin at least wata 5 ba tare da na samu zama da ita na kwana guda muna zance ba. So a duk lokacin da na samu wannan lokaci ina zama, ya fi min kowane lokaci farin ciki a rayuwata. Gefen kuma da zan iya cewa yana saka ni baƙin ciki a rayuwata, babu abin da ya fi sa ni baƙin ciki a rayuwata illa in tsinci kaina a wurin mutumin da na ɗauke shi da muhimmanci, daga baya kuma sai na gane cewa ba masoyina ba ne. So a duk lokacin da zan ga wannan mutumi ba na samun farin ciki, har ya bar wurin ina cikin baƙin ciki har sai ya bar wannan wuri. Wannan shine kawai ni abin da ke sa ni baƙin ciki.
Kana da iyali, ya kake yi da iyali da aiki?
Gaskiya abin akwai wahala, kuma ba ni kaɗai ba ne. Yadda muke samun dama da iyalanmu, 'ya'yanmu, yayyenmu da iyayenmu, abin akwai wahala. Saboda wani lokaci za ka yi signing films ne, aƙalla a wata za ka yi fim kamar guda uku. Kuma kowane fim a cikin watan da za ka yi yakan ɗauki sati biyu biyu a cikin wata. Ka ga ma har sai ya wuce wata kenan. A cikin wannan sati biyun kuma za ka fara aiki daga safe ne zuwa dare. Za ku kai har 12 kuna aiki. Ka koma gida a gajiye, ka kwanta, ka ci abinci, ka tashi da sassafe kuma ka sake fita. Ba za ka samu time ɗin family ɗinka ba har sai lokacin da ka maybe ka ce ba za ka yi signing wani fim ba sai bayan sati 2 ko kuma wata ɗaya, sannan shine za ka samu ka huta. Amma saboda irin da aikin namu yake, idan ka ce ba za ka karɓa ba, to wata ran za a yi ba kai. Saboda ka dole an kawo maka ka karɓa. Wannan kuma yakan hana ka zumunci da iyalanka da 'yan uwanka. Amma duk da haka dai muna ƙoƙari a samu kwana ɗaya, kwana biyu a ɗan zauna da su, a san me problem ɗinsu, me suke buƙata a yi musu. Wannan shine.
Kana da aure?
Eh, ina da aure. ‘Ya'yana biyu, matata ɗaya.
In yaranka na so su yi wasan file-file, za ka yarda?
Eh to, ina da sha'awar daga mace zuwa namiji a 'ya'yana su shigo wannan harkar, amma a bisa ra'ayinsu. Ba zan takura su in ce lallai sai sun yi fim ba. Duk abin da mutum ya zaɓa, amma ni abin da na fi so shine harkar da nake ciki, na san daɗinta, na san wahalarta, kuma na san ta yadda zan yi ni in kare iyalina da duk wani abu da zai taɓa su a cikin harkar. Ko da kowane harka akwai gefe mai kyau, akwai gefe mara kyau, kuma duk na san su. Saboda haka idan ɗana ya zaɓi ya fim, zan ba shi dama. In ‘yata ta zaɓi ta yi fim, zan ba ta dama. Idan ta ce karatu za ta yi, za ta yi karatu, ta tafi duk inda take buƙata ta yi karatu. Idan shi ma ya ce ko ƙwallo ya ce zai yi, zan bar shi ya ƙwallo, ba ruwana.
Akwai wanda suna kallon ka a gaba, su ma suna so su yi wasan file-file. Wani irin maganan ƙoƙari ne za ka ba su?
Eh to, gaskiya mu dai Allah ya taimake mu a lokacin da muka zo harkar ba a amfani da wai ka yi karatun boko mai nisa ko ba ka yi ba. Wannan lokaci Allah ya ba mu dama muka samu, muka sa ƙafa kuma muka kai inda muka kai yanzu.
Amma ilimi na, musamman ni dai iyakaci na secondary school, kaga ilimi na ba zai, in dai ilimi na ne, ba zai kawo ni wannan matsayi ba. Saboda haka yanzu abin ya canza. Yadda kake tunanin cewa za ka shigo harkar fim ka karɓu, in baka da ilimi ba lalle ba za ka karɓu ba. Dole ka tsaya kai karatu daga primary, secondary har zuwa further education. In kai wannan za ka fi samun karɓuwa. Ko da ka zo acting ne baka samu ka yi acting ɗin ba, za ka samu wani gefe da za a ce maybe za ka iya editing ko directing ko marketing, wasu wurare dai in kana da ilimin ka za ka yi shi. So idan baka da ilimi a yanzu, halin da ake ciki yanzu, gaskiya ba za ka samu sarari a cikin harkar fim ba. Saboda haka duk wanda yake da sha'awar ya shigo harkar fim, ina ba shi shawara ya je ya karatu, ya san me yake yi, kuma ya zama yana da exposure a rayuwarsa da zai iya shigowa harkar. In ya shigo zai samu wurin da zai zauna insha Allah.
Gidan wasan fina-finan Hausa, in an ce ka ba su ƙoƙari, ya za ka ce suke yi? Suna ƙoƙari ko ba su yi?
Masana'antar Hausa fim yanzu ta wuce inda ɗan kallo yake tunani. Wani ɗan cikinta ma ta wuce tunaninsa. Saboda yanzu abin ya kai ga ana yin budgeting ɗin fim ɗin Hausa miliyan 5, miliyan 10. Ƙaramin producer da zai iya sa kuɗinsa a ciki shine miliyan 2, miliyan 3. To yanzu gaskiya tunanin da muke yi nan gaba, idan ba ka da kuɗin da ya kai ko miliyan 50, ba lallai ka samu wurin da za ka iya zuwa ka ce za ka yi producing ɗin Hausa fim ba. Komai ya canza yanzu. Irin kamaran da muke using, irin yadda editors ɗinmu suke aiki, irin kayan da ake sawa a cikin fina-finai, da irin ma yadda ake acting ɗin ma, yanzu komai ya canza. Haka zalika marubutan ma yanzu an canza. Ba za ka yi abin da ra'ayinka ya baka a cikin fim ba, sai dai ka karanta abin da ke cikin script ka aikata kamar yadda aka nuna maka. Saboda haka ci gabanmu gaskiya ya wuce misali, kuma nan da wasu shekaru 1 zuwa 2 za a ba ƙaramin mamaki za a samu a cikin wannan harkar tamu ba.
Ana biyan ka sosai ko kuɗin dai mu yi dai mu karɓa kuɗi wani ana biyan ku sosai ko kawai kuna lallaba?
Eh to, alhamdulillah, na gode wa Allah. Ni ba zan iya kiran kaina cewa mai kuɗi ba, amma zan iya kiran kaina mai rufin asiri wanda na fi ƙarfin duk wata buƙata da za ta ɓullo min da cikin gidana da 'yan uwana. Na fi ƙarfin wannan buƙatan insha Allah. Tunda a cikin masu kuɗi na ƙasa ko kuma in ce na gari ba za a saka ni a ciki ba, kaga ban zama mai kuɗi ba. Amma dai ina da rufin asiri kuma ana biya na da yawa a cikin harkar fim. Don a yanzu idan zan yi fim single guda ɗaya ina karɓan 250,000, wanda da abin da za a bani a wannan fim ɗin 20,000 ne. Saboda haka kaga ci gaba ya zo. Idan kuma nawa ne, to wannan kuma ba a magana. Ba na dogaro da abin da ake biya na a cikin fim wai zan yi acting, ba da shi nake dogara ba. Ina dogaro da fim ɗin da ni nake producing da kaina, in marketing ɗin shi kasuwa. Wannan kuɗin su suka mai da ni yadda nake yanzu, ba wai kuɗin da ake biya na acting ba. Abin da ake biya na acting nake yi, ina gyara career ta ne da shi, kuma films ɗin sukan taimake ni su daɗa riƙe min ƙafata in zama ba zan tunkuɗa wannan position ɗin ba.
Ka san duk aikin da muke yi akwai wahala da muna gani. Wani irin wahala ne kuna gani a cikin gidan wasan fina-finan Hausa?
Akwai challenges da yawa ta wurare, aƙalla zan iya cewa guda uku. Na farko akwai directing, na biyu acting, na uku kuma script writing. Wa'annan su ne suka zama abin da suka zama challenge a cikin harkar fim. Marubutanmu yanzu sun wuce inda kake tunani. Suna rubutu da za ka ɗauka cewa wahayi ake musu abin da suke rubutawa a cikin fim. Directors ɗinmu suna zuwa abubuwa, suna zuwa suna ƙaro ilimi a cikin abin da suke yi na directing nan. Sun yi nisa sosai kuma ana samun competition a tsakaninsu, saboda duk harkar da babu competition za ka samu cewa ba za a yi nasara ba kuma ba za a ci gaba ba. Amma inda aka fi ƙarfin ci gaba yanzu shine acting.
Na farko yanzu dai idan ba za a baka script a ce shafi guda dialogue ɗin da ke ciki za ka haddace kai delivering ɗinsa kai da wanda kuke acting ba, to ka zama manage. Sai dai a riƙa sa ka a manage, ba za a bari mu fim za wani za mu kira wani, a'a wani sai dai a ɗauko shi ana biya masa. Akwai wanda ake biya masa ai. A faɗa in faɗa, a faɗa in faɗa. To challenges ɗin da aka samu yanzu na acting shine ka zama kana riƙe dialogue kuma kana delivering ɗin dialogue ɗin, kana ba da reaction ɗin da ake buƙata. Challenges ɗin mu kenan guda uku: directing, script writing, acting. Wannan shi ne.
Kana da aure mun sani, amma inda baka da aure, za ka iya ka aura wanda kuna wasan fina-finai tare?
Eh to gaskiya da farko ba ni da ra'ayin da ya wuce in auri 'yar fim. Daga baya kuma a 'yan matsaloli da suke ta faruwa sai zamana cewa interest ɗina ya fita kan aure 'yar fim. Amma idan na samu wacce nake so a cikin harkar fim kafin in auri matata ta yanzu, a lokacin gaskiya da na aure ta. Amma lokacin da na fara samun bani da ƙarfin da zan iya yin aure. So duk wanda take so na ma a wannan lokacin ɓata lokacin ta take, saboda bani da yadda zan yi, bani da kuɗin da zan yi aure, kawai ina ƙoƙarin gyara kariyata ne. Har Allah ya sa na zo na yi aure. Amma a yanzu idan ina da wadda nake so a cikin harkar fim, confirm zan aure ta. 'Yar uwata 'yar fim zai fi min farin ciki ma fiye da komai ni a rayuwa.
In dai ka yi aure daga cikin gidan wasan fina-finai a Hausa, za ka bar ta ta dinga sana'anta ko za ka ce ta bari?
Idan na auri mata daga cikin industry, ba zai yiwu in bar ta ta yi fim ba. Dalili kuwa shine society ɗinmu za su yi mata kallon 'yar wuta ma za su yi mata kallo. Ba za su yi mata kallon sana'a take ba. Da a ce za su yi mata kallon wannan mutuncin a ce a wane ya auri 'yar fim kuma ya bata ta ci gaba da fim. Sannan a daga lokacin da ya aure ta, fim ɗin da za ta riƙa yi zai bambanta da wanda take yi da. Na farko ba za ta sa kayan da ya kamata a ce za a zage ta ba. Always ma ya kamata a ce fim ɗin da za ta yi zamana cewa maybe na aure ne ko kuma wani abu na kare mutunci. Amma duk da haka idan na bar ta ta yi fim, za a iya jefe ni ma a ce ai na yi abin da bai dace ba. Amma idan da a ce tsohuwa ce wanda za ta iya fitowa a uwa. Suna yi ma, kamar Saratu Gidado ta yi aure amma mijinta ya bar ta za ta yi fim. Akwai su da yawa wanda sun yi aure amma mijinsu ya bar su. Amma mu 'yan matanmu ba zai yiwu a ce sun yi aure kuma sun dawo suna fim ba. Saboda society ɗinmu ba su yarda da haka ba, kuma addininmu ma ya hana cewa matar aure muryarta ma haramun ne wani ya ji shi. So ba zai taɓa yiwuwa ba haka. Amma iyaye mata za ku gansu irin su Mama Hajjo, marigayiya Mama Dumba, duk za ku gansu suna da aure amma suna fim, saboda babu wani problem, dama a iyaye suke fitowa kuma ba za su yi wani abu da zai ɓata musu suna ba dama. Wannan shi ne.
Inda baka wasan fina-finai, wane sana'a ne za ka dinga yi?
Inda ce bana cikin harkar fim, to ina ganin abin da zai fi dacewa da ni bai wuce in zama ɗan kasuwa ba. In siya, in siyar. Maybe in tafi wata ƙasa in siyo kaya, electronics ko gadaje irin da ake amfani da su yanzu ake sayarwa da daraja. Ba zai wuce in yi su ba. Idan kuma ina da hanya, babu abin da nake hange zai fi dacewa da ni irin harkar mai. Da an fi samun kuɗi, ni kuma kuɗi nake so in samu. Ba kuma zan iya tsaya ina yin aikin da zan zama cewa ina wahala ba ne. To amma sai ga shi na zama ɗan fim, kaga ya fi dacewa da ni gaba ɗaya dai a rayuwa harkar fim. Bayan shi kuma ban san abin da ya dace da ni ba gaskiya yanzu.
Wane mota ne ka fi sha'awa a cikin duk motoci?
Motar da na fi so gaskiya ita ce Honda. Akwai wata Honda da 2010 Cross Fire B, na manta sunan mota amma Honda ce. Ita ce choice ɗina.
Mene sport da ka fi so?
Football. Ƙwallon ƙafa shine abin da na fi so a cikin games.
A cikin duk abinci, wane abinci ne ka fi sha'awa?
My best food is tuwo.
Tuwo shine abin da na fi sha'awa a cikin duk abinci.
Kana son yin tafiya?
No. Ba na son gaskiya tafiye-tafiye, saboda akwai abubuwan da suka faru da 'yan uwana wanda ina ganin cewa ni ma wataran idan ina tafiyan nan zai iya faruwa da ni, sai ya zamana ina tsoro ma a ce za ka yi aiki wani gari za ka tafi. Na fi so kullum ina wuri ɗaya, daga nan ɗan zuwa can dai ba nisa ban bar gari ba.
To, kai baban wani ne, kai mijin wata. Ya ne kana yi da aiki da iyali? Ya ne kana yi da su?
Duka kowanne da lokacin sa ai. Acting ɗin nan sai kai da kanka ka ɗauki date ka ce wa ne daga rana kaza zuwa kaza zan iya yin aikinka. Daga rana kaza zuwa kaza ba zan yi aiki ba. So idan ka ba wa director ko producer date rana kaza zuwa kaza za ka yi aikinka, sai ka sa rana kaza zuwa kaza kuma ba za ka yi aiki ba, za ka zauna a gida ka haɗu da family ɗinka ku zauna ku yi hira. Wannan shine ni yadda nake yin nawa mu'amalolin gaskiya.
Akwai wayanda suna kallon Adamu Zango, ina so su zama kamar Adamu Zango. Wane irin maganan ƙoƙari ne za ka ba su?
Zango. Gaskiya ne za su iya zama har ma su fi shi. Amma abin da Adamu Zango ya riƙe ya kawo wannan matsayin shine haƙuri, ya cire hassada da ganin ƙyashi. Wannan su suka kawo ni wannan matsayin. In dai har za ka yi haƙuri, ka cire hassada, kuma ya zamana cewa ba ka ƙyashin wani ya samu wani abu a rayuwarsa, to za ka kai inda ma ba ka tsammani a rayuwarka. Wanda yake so ya zama kamar ni ko fiye da ni sai ya yi wannan, sai ya bi wannan hanyar da na bi sannan zai iya zama wannan. Amma in dai kana ɗaya daga cikin waɗannan mutane, hassada, ganin ƙyashi, ba ka ibada kuma, to ba za ka kai wannan matsayin ba gaskiya.
Kai mai wasan file-file ne, wayanda suna son ka na mace da suna son ka, ya ne kake yi da su?
Ya danganta, saboda mu harkar tamu ka san akwai wanda za su kira ka ne don su gaya maka abin da suke so, ma'ana su baka, su gaya maka cewa fim da kai kaza ya burge su gaskiya, Allah ya ƙara basira, Allah ya yi kaza, su yabe ka. Akwai wanda su kuma ba su da wani tunani illa su kira ka su ce fim da kai Allah ya tsine maka, Allah ya yi kaza, su zage ka. Wasu kuma za su ta flashing ɗinka ne. Kowanne da irin nashi a cikin mutanen. To sai zama na cewa mutane za su ganin muna yawan canja layukanmu. Dalilin da yasa muke canja layukanmu shine yawan zagi da ake mana. Ba ni kaɗai ba, duk wani ɗan wasa da ya zama na cewa yana cikin best 10 a cikin industry ɗin nan, to za ka samu cewa kusan duk wata 3 zai iya canza number. Idan kuma ba zai canza number ba, to a cikin wayarsa yana da security da sai wanda yake so zai kira shi, wanda kuma yake ganin mutuncinsa ba zai zage shi ba. Wannan shine yadda muke dabarunmu gaskiya, saboda matsalolin mutane da shauransu. Ba kowa ba ne masoyinka kuma ba kowa ba ne maƙiyinka. Za ka samu a cikin masoyanka, za ka samu wani gefe kana da masoya, wani gefe kuma kana da maƙiya. Dole ne wannan a rayuwa.
Ciki na ka zamo mai bani ruwa.
Mai alkawar ba zan saba ba, amanar ki ba zan ci ba.
Abdulwahab!
Hello, Safina.
Lafiyan ka ƙalau kuwa?
Lafiya ƙalau. Me ya faru?
Wallahi mafarki na yi da kai.
Me ne miki a mafarki?
A'a, ba ka min komai ba, kai dai aka yi wa. Ko dai ana son raba mu ne?
Safina, babu wanda ya isa ya raba ni da ke, sai dai in Allah ya ƙaddara ka. Ai haɗuwa ta da ke mai ɗorewa ce.
To shi kenan, sai da safe. Yi haƙuri na tashe ka a bacci.
Ba komai, jin muryar ki ma a wannan lokacin ai da daɗi.
Sai wa kaina ka sassara. Da na rabu da kai ai da na yi babbar asara. Tunda dai yanzu na gane kai ne abokin zuwa na daular aure.
Ba ki san wani abu ba. Ai rabuwa da ni dama a wancan lokacin zai miki matuƙar wahala. Domin ni dai ba zan ƙyale ki ba. Dan na riga na san cewa ni in har na sake na rabu da ke, to na tabbata da cewa samun madadinki zai mun wahala.
Haka kake gani?
Ba ma haka nake gani ba, haka ne.
To shikenan, yan uwa dai sun ga kayan lefe kuma sun yaba, sun ce kayi ƙoƙari. Haka na ji kowa na cewa.
A'a, ai dole su faɗi haka. Saboda ni na san irin matar da zan aura. Ta haɗu. Kin ga dole in je in haɗo kayayyaki na ban sha'awa wanda in ta sa za ta burge kowa. Dan kin san duk abu mai daraja sayan sa da tsada.
Oh, so wato ma saye na kai kenan.
A'a, ni ban ce haka ba, ni na isa? Ai sayan ki sai wanda ya shirya kuma sai wanda ya tara dukiya. Domin tsada zaki. Dan duk wanda ya saye ki sai ya je ya yi kasuwanci ya tattara kuɗi. Kuɗi naira na bugun naira har naira. Kin san nawa zaki? Tsadan ki zai kai naira 350.
Sai an jima.
Shikenan, sai na zo da yamma. Alright, take care.
Na gode.
Kama masu son ka gaba ɗaya maganan tafiya.
A koda yaushe idan zan faɗa abin da yake ra'ayina ga masoyana da suke kallo na, shine bai wuce abu guda ɗaya kacal ba. Dan Allah a daina mana kuɗin goro. A duk lokacin da aka ce wane ya yi kaza, to jama'a su yi mana adalci. Idan hukunci ta kama wani a hukunta shi, in zagi ya kama wani a zage shi, idan masu cewa Allah shirye su ce Allah shirye su, amma kada su ce 'yan wasan Hausa. Ya kamata a specifying a ce wane ya yi laifi kaza, kai Allah ya wadan shi, a Allah ya shirye shi, a Allah ya kaza, shi kaɗai. Amma aka ce za a riƙa mana kullum, maimakon mu riƙa ci gaba sai mu riƙa lalacewa, saboda ana yi wa wane kallon wane ya yi laifi, ai sai a ce kowa ne. Idan ka duba za ka ga cewa a wasu wuraren kuma idan wane ya laifi, misali a makaranta a cikin aji, aka ce a wane ne ai suke zaune a kujerar nan ya karya, ba za a ce kowa sai ya kawo kuɗi an gyara wannan kujera ba. A'a, ba in kuma bulala ne ba za a yi kowa ba, shi ɗin da ya karya shi za a yi masa. To ya kamata mu ma a riƙa yi mana wannan adalcin, wanda ya laifi a bashi laifinsa, wanda bai ba kada a haɗa shi da laifin wani, saboda Allah bai haka, baya kama laifin wani da wani. To da ka jama'a mai koyi da annabin Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da kuma abin da Alkur'anin mai koyar mana. Na gode.
Mun gode sosai. Mun ji daɗin shi, na ji daɗin shi, kun ji daɗin shi. Yau Adamu Muhammad Zango shi muka kawo akan shirin Gidan Wasa, amma dai na san dukanmu dai mun ji daɗin shi, don ma na ji daɗin shi. Amma dai yanzu nan za mu tafi sai sati mai zuwa akan shirin Gidan Wasa, inda kuka sani suna na Mutiyat.
A cikin fim ɗin da na fi so mai suna Wasan Maza ko Jamila da Jamilu. A cikin fim ɗin Jamila da Jamilu, ni ne ni da mijina. A gaskiya fi sabilillah akwai daraktoci waɗanda nake son su sosai. Ina son su kuma ina son aiki da su sosai. Na farko akwai Falalu A. Ɗorayi. Na biyu akwai Aminu Sera. Na uku akwai Chidi Mafiya. Gaskiya ina son aikinsu sosai. Gaskiya tsakaninmu da junanmu babu wani matsala. Mun fahimci junanmu, kowa ya fahimci ɗan uwan shi. So kawai idan muka zo wajen aiki, kowa ya zama kaman ɗan uwa a wajen kowa. Kowa yana aiki da ɗan uwan shi tsakani da Allah, zuciya ɗaya. Ba faɗa.